Akwai wata baiwar Allah, 'yar siyasa ce, ana kiranta Hajiya Naja'atu. Ta zo ta ci mutuncin Malam Isa Ali Pantami. To abin da kika yi, kin yi kuskure. Naja'atu, kin yi kuskure, kin yi kuskure, kin yi kuskure. Domin wannan abin da kika yi suka ne ga musulunci, suka ne ga addini, kuma suka ne ga malamai da ɗalibansu. Suka ne ga malamai da ɗalibansu. A mizani na adalci, da alkhairan Malam Isa Ali Pantami da kuskuren Malam Isa Ali Pantami, alkhairansa sun rinjaye ne kuskurensa. Mu muna amfani ne da zahiri, abin da yake gaibi na Allah ne. Iya abin da muka sani akan Malam Isa Ali Pantami, alkhairinsa ya fi kuskurensa yawa. Domin ɗan adam ne shi. Shekara nawa yana karantar da al'umma? Shekara nawa yayi yana tsamo mutane min zulumati ila nur, daga duhu zuwa ga haske? Babu wata rana guda da kika taba yaba masa, babu wata rana guda da kika faɗi alkhairinsa. Yau ƙasar ta damalmale, ta lalace. Malami ɗaya ne fa fito, kin zo kin yi condemning ɗinsa. Kuma tun da kike siyasar nan, tun daga ran da kika fara siyasar har yau, ni ban ga abin da kika amfani wa addinin musulunci ba. Ban ga abin da kika amfanar wa 'yan ƙasan ba, musulmai da kiristoci. Jihar ki ban ga abin da kika amfanar ba, sai zage-zage da cin mutunci. An aiko ki ne? Ke abin da kike a siyasar musulunci ya yi da shi? Ke ba makaryaciya ba ce? Uban wa bai ce ke ki fito siyasa? A ina Allah ya ce yana son ganin ki? Ba ai me Allah ya ce wa mata?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Abinda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ki zauna a ɗakin mijinki. Uban me ya fito da ke daga ɗakin mijinki? Uban me ya fito da ke daga ɗakin mijinki? In ba munafurci da rashin tarbiyya ba.
Gaskiya ne.
Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ne. Kar ki dinga tabarruj irin na jahilan farko. Idan ba ban kaɗe ban kaɗe za a yi da ba za ki ƙara fitowa ma ki yi magana ba. Domin muna da ijiyayyun maganganu da ƴan uwanki ƴan siyasa suke da shi a kanki. Kuma an gaya miki wannan magana za ta ruɗa mu ne. Saboda haka Malam Isa Ali Pantami, Allah ba da sa'a.
Amin, amin. Muna tare.
Muna tare da kai 100%. Kuma da sauran malamai ma, sai dai ki mutu da ke da magoya bayan ki. Muna kan hanya takara, wannan takarar da malamai za a yi ta.
Insha Allah.
Kansiloli malamai, ciyamomi malamai, yan majalisun jiha malamai, sanatoci malamai, gwamnoni malamai. Ki mutu.
Gaskiya.
Ki mutu. Ai a nan Kaduna ma an samu wani Sheikh Ahmad Tijjani ya fito takarar gwamna. Ba muna tsarkake Malam Isa ba ne, dan adam ne, dan uwanmu, yana daidai, yana kuskure, amma alkhairinsa ya fi kuskurensa yawa. Alherinsa ya fi kuskurensa yawa. Ya Allah, shi ma yourself da Allah na ja ki ja girman ki, duk da yanzu ba ki da wani girma mu a wurin, wallahi ba wani girma da kike da shi. Ki ma tukunya ki kike karewa, shi ma ya je ya karanta shi, in ma tashin ci. Dan ƙasa ne shi, yana da yanci, he is Nigerian indigene, yana da yanci da zai fito takara. Kuma muna roƙa masa Allah, Allah ya bashi sa'a.
Amin, amin.
Allah ya bashi sa'a.
Amin, amin.
Malam Ahmad Tijjani da Tijjaniyarsa, wallahi ta'ala, Allah ya baka sa'a.
Amin, amin.
Allah ya bashi sa'a.
Amin, amin.
Inda wani ma ya fito, kuma za a fito din, za a fito. Malamai ku fito, kar wani ya furke maganar ta, maganar banza ne. Da fitsarin da na yi bare da wannan maganar da ta yi, uwarsu ne ubansu ɗaya. Ka je ga ba zan iya gane kalan fitsari na bare ba ko? To haka wannan maganar tata ba su da bambanci. A hirɗinki da malamai ba sau'inki ba ne, ba abokan wasanki ba ne. Kuka nawa aka taɓa yi a baya, yanzu ya zama dariya. Dariya nawa aka yi a baya ta zama kuka. Ya ɗauko wani tsohon kasa ɗinsa, ai ba mai zama minista sai mara imani, kuma gashi Allah ya sa ya zama minista. To kuke raba imani ko kuke aishe imanin? Sa'an nan jama'a, menene ba iya canza shi a duniyar nan? Abubuwa guda uku ne duk duniya ba wanda ya isa ya canza su wallahi. Ba wanda ya isa ya canza ikon Allah, duk abin da Allah ya hukunta, Allah ba wanda ya isa ya canza shi. Kuma ba wanda ya isa ya canza tsufa ta dawo samartaka.
Kuma babu wanda ya isa ya canza mutuwa ta dawo rayuwa. Waɗannan abubuwan guda uku su kaɗai ne ba su canzuwa. Kawai na iya canzawa. Na ja baki sani ba anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai mai iko ne, zai iya bashi gwamna ko ki zo maula. Sa'annan yanzu a ƙasar nan mun yi vice president Osinbajo. Fasto ne, kai ya wuce fasto, reverend father ne da church ɗinsa. An yi gwamna Reverend Jolly Nyame, Taraba State. Matan vice president ne yanzu ta Najeriya, shi ma Remi Tinubu, Remi da cocinta. Duk baki fito kin yi magana ba sai malamin addini. Who are you? Wace ce ke? An aiko mana ke ne? Wace ce ke? You should mind yourself da Allah, ki shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Kowa zai yi abu ya zauna lafiya banda almajirai, banda malamai. Su kuka raina mayo. Ko yanzu malamai suka ce za su fito takara, akwai wanda ya sai magana ne? Akwai wanda ya sai magana ne? Malaman ba su da karatu da za su fito takarar ne? Ko ba su da yanci da za su fito takarar ne? Muna fama da jahilai. Allah ya taimake malaman sun fara fitowa da ke za a haɗa baki a karya musu gwiwa. Ki karya musu gwiwa. Malam Isa Ali Pantami, fito da sunan Allah. Allah ba da sa'a. Sheikh Ahmad Tijjani ba Guruntum na Bauchi ba, kai ma Guruntum da Halima ya fito. Wannan Tijjani namu na Kaduna. Fito da sunan Allah. Duk wanda ya ji zai iya ya fito. Iya kuɗinka, iya shagalinka, iya barkinka, iya aljihunka, iya mu'amalarka da mutane, iya ƙuri'arka. Bata mana tsari. Muna kan wa'azi akan watan Ramadan, ta zo ki shigo mana da abin da hankalin mu zai ɗauka ba.